Wasallama ya ce, man taraka ibnatahu fi darihi hatta tara haibata falyatabawwa maqadahu fin nar. Duk mutumin da yake musulmi ne shi yana sallah, ya yarda da Allah da ranar alkiyama, ya bar yarsa ba akan larura ta rasa manemi ba, ba dan wannan ba ya ƙyale ta dan buƙatar kansa kawai har ta yi jinin haila a gidansa, in ya mutu bai to ba, Ubangiji ya ce to ya zauna akwai kujerarsa cikin wutar jahannama. To ya kuka gani jama'a, yanzu ya kuka ga zamanin nan namu da nasara ya mana kane kane addinin mu. Mutanen mu musulmi san duniya ya lulluɓe su, idan sun ga abu Allah ya faɗa sai su ɗauki maganan nan ta wasa ce, ba za su yi wani abu su duba su ce kai jama'a mu duba mu a mukamin mu na musulmi masu kula da addinin musulunci da dokokin musulunci, bai kamata mu kwaikwayi abin da nasara yake a ƙasarsa ba. Ka gani? Ba ruwanmu, in dai an nuna mana za mu ci duniya to komai aiwa musulunci ba ruwan kowa, sai kowa ya ja bakinsa ya shiru, sai an zagi ubansa ko uwa ta tukuna sannan ka ga yana barbarin jiki zai faɗa, amma ba ruwansa da ɓata addini. Ka ji dai mutum aka ce manzo Allah ya ce man taraka ibnatahu fi darihi ta tarar haibata falyata bawa maqadahu fil nar. Duk musulmin da ya bar yarsa lafiya lau ba dan ta rasa miji ba, dan ta biya wani buƙata ko ta gama talla ta tara masa kayan ɗaki ya kai ta da kayan ɗaki, ko dan ta ƙaro wata makarantar boko tukuna sai ta samu wani mukami, ko tana makarantar islamiyya ma ta musuluncin ma makarantar intanet, Allah bai yarda ta wuce lokacin aure ba. Ta yi auren. Dama ilimin mata amfaninsa ta yi aiki da shi a gidan mijinta kawai. Bakin ilimin mace wanda za ta bi aure, ta san bauta wa Allah, ta san sunnar annabi, ta san hukunce hukuncen sallah, azumi, zakka da jinin haila, jinin biki, yadda za ta zauna da mijinta lafiya, bakin ilimin ta iyalai tsaya. Sauran karatu ba wanda za ta ƙara bayan wannan, Ubangiji ya ce su yi a ɗakin mijinsu. Mace in za ta yi ilimi da za ta karantar da garin nan dan ilimi, to ta karatun tana daga ɗakin mijinta, ji Allah. Idan ku ba ɗakin mijinta ba to ta aikata haramun. A maimakon karatun ya zama alheri ya zama sharri kuma. Ka gani? Domin matan da aka saukar da dokar akan wannan, Ubangiji ca ice wa qarna fi buyutikunna, ko mata su zauna a cikin ɗakunan su, to matan aure. Wajen kuma da Allah ya ce karatun a ɗaka za a yi fa, ba a waje za a zauna a ƙi aure dan neman wani karatu ba, to shi ma a cikin wannan izin Allah ya faɗa. Ya ce wa zakurna ko ma yatla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikmati. Ba haka Allah ya ce alqur'ani ba? Mata ku karanta abin da ake karanta muku, amma fa fi buyutikunna, ɗakunan auren ku. To yanzu ya ka gani zamanin nasara? Mu ga mu musulmi ne, amma musulmin riga ne yawancin mu. Domin wanda dai kaga ya watsi da alqur'ani, ya watsi da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to me zai ce da Allah kuma? Da ranka da lafiyarka ba daure ka aka yi ba, tilasta ma aka yi ba. An yadda mutum ya saba Allah akan tilas in an tilasta masa, ya rasa yadda zai, ko za a kashe shi ko za a daure shi, in bai yi wannan ba to nan aka gani kawai mutum zai sabo, in ya kuɓuta kuma maza ya je ya tuba da wannan abu. To amma ba wani ya sa ka ba, dan buƙatar kanka mutum ya riƙa bin ra'ayin arna waɗanda suke majusu da waɗanda suke kuma ahlul kitabu wanda Allah ya tsine musu daga Bakara zuwa Nasi. Duk inda ka ji azaba ta yi kauri akan Yahudu da Nasara ne, to sai kuma wanda ya aiki irin nasu. Ya kuwa gani jama'a zamanin nan namu, Allah ya kiyaye mu. Saboda haka ƴan yara ƙanana ake so a aurar da su daga dai shekara 12. Idan ku ƴarka tsare ta kai a gidanka ba ta fita ko ƙofar gida, ita yarinya budurwa, idan ba ta fita ko ƙofar gida ka tsare ta, to wannan ta kai 13, ta kai 14 ma ba laifi, in dai ba ta fita waje. Kuma sannan ba mai jiki ce wacce za ta haila din ba. Domin an ga wato na Fatima yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sanda aka yi auren ta shekara ta 14. To amma ka gani ita a gida take. Kuma wannan zamani tsoron Allah matan da, wato wacce za a ce mace ce zamanin musulunci, zamanin da manzo Allah kenan, tsoron Allah ta kamar yanzu a ce waliyin Allah, to sun kai kamar su tsoron Allah, ba irin mu ba ne. Saboda haka jama'a kula, abin da alqur'ani ya gaya mana in ba mu bi shi ba to an shiga uku, Allah ba zai yarda a jayayya da shirin ta alkiyama ba. Domin ka san mutum ya so mace ne na ta ne tsakaninsa ma da shedan da tsakaninsa da mutum dan uwansa, sai Allah ya ce kai la taktasimu ladayya, kar ku yi min jayayya a nan. Ka gani shikenan, daga nan sai a kai su ta Allah ya kiyaye mu. To Allahu akbar. To me kace? Wa ulatul ahmal, Ubangiji yayi maganar mata waɗanda mazan su suka sake su kenan. To ulatul ahmali fa, mata masu ciki kuma waɗanda mijinsu wato ya sake su. Mudallaqatin aw mutawaffa anhunna azwajuhunna. Mace ce take da ciki, shin mijinta sakinta yayi ko mijin mutuwa yayi, su kuma ya za su idda? Ubangiji yake gaya mana ga iddar mace in mijin ya sake ta da ciki ko kuma in mijin ya mutu ya barta da ciki. Ita kuma adadin idda ta, inji Ubangiji, an yaba ana hamla hunna, yayin da mutum ya saki matarsa da ciki, ran da ta haife wannan cikin to idda ta cika. Kamar yau ka saki matarka, Da ka sake ta yau, gobe da ta je ba ta sati a gidansu ba sai ta haihu. To shikenan, idda ta ta ƙare. Idan ta ga dama sai ta nemi miji su aure, in wani ya zo ce ina son zan aure ki, sai ta ce to shikenan. Domin wannan ɗa dama asalin ɗa sha da shi ba wajibi ne akan uwarsa ba, a'a ba haka ba ne. Idan ka saki matarka tana da ciki, za ka dinga bata abin da za ta ci, da abin da za ta sha, da abin duk da za ta yi, wato in dai tana da ciki ta zauna ta idda. Ran da ta haife cikin kuma idda ka ta ƙare. To yayin nan kuma sai a kirawo ka a ce wane matarka ta haihu, amma ta gama idda, ga ɗanka nan ka ɗauka. Daga ran da ta haihu nan shikenan, ga ɗanka nan ka ɗauka, ka je ka ba wanda zai shayar maka da shi. Idan akwai mai shayarwa ka je ka sufurta, a kira mace wacce take za ta shayar da shi ta ɗauka, ku yi lada ka riƙa biya. Idan kuwa aka nema aka rasa ko ku ba a yi kamar mu nan da ba a saba wani na sha da ɗan wani ba, sai ku yi lada da uwar ɗan. Idan kuka yi lada da ita, ka ce mata to wancan na'am, kin ga dai ni ba ni da wanda zan ba ɗan nan, ni baƙo ne ba ni da ƴan uwa, saboda haka sai ki sha da yaron nan, amma zan riƙa biyan ki duk wata zan baki kaza, kuɗin abincinki da kuɗin abin shanki da suturan goyonki da abin da zaki sai sabulu da abin da zaki sai ruwa, in kuma ɗakin haya ne zan riƙa biya miki daga nan har ki yaye yaron. Idan ta ga dama ta ce na yadda, in bata ga dama ba ta ce habawa ne, ai ni ka san mace ce ba tsohuwa ce ba ka sake ni, ka kusan ni bai buƙatar maza ce, zan zauna goyon yaro, ni aure na zan yi. Shikenan sai ka je wajen ko kannan ka mata ko yayyan ka mata, ka ɗauke yaron dole ka kai musu, ita kuma ta je ta yi aure, ba dole ba ne ta sha ma da wannan yaron a shari'a fa. Kun gani jama'a yanda Alqur'ani ya gaya mana ko? To amma mu ga al'ada yanzu sai mace ta haihu ɗin ta dinga zama, ta dinga zama kuma an mata asara kenan, gashi ba ta cikin iddaka, sannan baka bata ta yi aure ba, kai kuma baka mai da ita ba, an cuce ta kenan. To wa man yattaqillaha, Allah ya ce wanda ya ji tsoron Allah bai cuci matarsa ya sake ta da ciki dan ta je ta zama ba, Allah ya ce ji Allahu min amrihi yusran, Allah zai gyara masa lamarinsa duniya da lahira ya zama sauƙi. Allah ba zai tsananta ma duniyarsa ba da lahiransa. Domin matar da ka sake ta da ciki ta je ta zauna misalin wata 3, ka san tana da cikin wata 2 ko wata 3, saboda ɓacin rai sai ka sake ta, sannan kuma ka ki bata abinci, ko ma kana bata abincin, ta dinga zama, ta dinga zama har sai da ce wata 6 a gida, sannan ta haihu, sannan kuma ta dinga goya yaron nan har wajen shekara guda, to ai ka cuce ta. To wanda ya ji tsoron Allah da ya ji an ce ba kyau a matsawa matan, ya riƙe ta da wannan cikin har ta haihu, yayin da ta haihu ya riƙe ta yana ci da ita tana sha da ita, yana tana goya yaron har sai zamanin da ta yaye masa ɗansa, ya ce to wance dama abin da kike mun na yi bakin haƙuri na, saboda haka ya rubuta takarda ya ce ya sake ta. To wannan Allah zai gyara man lamarinsa dan bai cuce ta ba. Ka gani? To me kace?
ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Zalikal mazkuru fil iddati, wannan abu da Allah ya ambata na lissafin iddar aure in ya mutu da kuma iddar wato wanda mijinta ya mutu, Ubangiji ya ce amrullahi, hukuncin Allah ne ya saukar. Allah ne ya saukar da wannan hukunci na yin idda, anzalahu ilaikum, Allah ya saukar da wannan hukuncin zuwa gare mu. Wa man yattaqillaha, wanda ya ji tsoron Allah ya bi wannan umarni da Allah ya faɗa, yukaffir anhu sayi'ati, Allah ya ce za mu kankare masa munanan ayyukansa a shafe su, a rubuta kyakkyawa a gurin, wa yu'zim lahu ajran, Allah ya ce za a girmama masa lada kuma a bashi aljanna kenan. Allah ya ba mu. To jama'a a kiyaye a daina sakin mace da yaron ciki, shine abin da Allah ya ce tsoron Allah kenan. In mutum matarsa na da ciki ya haƙura har ta haife, in ta haife ya haƙura kuma har ta yaye masa ɗansa, in zai sake ta kuma ya sake ta. Amma kar ya riƙa cutarta sai ya ga ta yi ciki tukuna ya sake ta, sai ya ga kuma ta kusa yayewa ya ce a mai da auren. To wannan abu da kake mata dan ka san tana son ka, to Allah ya ce zai saka mata fa. Allahu akbar. Domin Ubangiji ya ce a taqwa li ilmihi subhanahu wata'ala bi anna nisaa, domin su mata fa naqisatu aqalin, masu tawayyan hankali ne. Maza ya kamata su ji tsoron Allah su yi haƙuri da mata. Kar mutum ya ce lalle mace sai taimar yadda yake so zai zauna da ita, ya ɗauki haƙuri. Ita kuma ta ji tsoron Allah kar ta riƙa saba masa, domin duk inda mace ta kai da hankali namiji ya ninka ta. Domin dama ka ji an ce wato hankali Ubangiji da ya halicce shi sai ya halicce shi ƙwaya 100, hankali daban-daban daban guda 100 ne. Da Allah ya halicci hankali guda 100 sai ya ɗauki guda 99 sai ya raba maza duk gaba ɗaya. Duk matan duniya kuma Allah ya ɗauki hankali ƙwaya ɗaya tak ya ba su gaba ɗayan su suka raba. To kai ne 99 ka kasa yin hankali, yaushe kuma za a samu wacce guda ɗaya ka raba musu duk na duniya za su yi hankali? Saboda haka Allah ya danka auren hukuncinsa a hannun maza dan su ne masu hankali. Ka gani? To sannan kuma Ubangiji Yayin da ya raba kunya kuma, ya raba kunya guda guda 100, ƙwaya 100, sai ya ɗauki kunya daban daban daban, sai ya ɗora guda 99, sai Ubangiji ya ba mata, ƙwaya ɗaya kuma ya raba maza. Dan haka yanzu haka mace irin duk sanda take maka, kan ka ji ta buɗe baki ta ce tana ƙaunaka ku yi aure, in ba kai ka fara ba da wuya, saboda kunyar su. Saboda haka ana son namiji da hankali da kunya, shi din ma ya haɗa su biyan. Haka matar ana so da hankali da kunya, to amma shi namiji ya tabbata cikin tunani mai kyau. Sannan mace kuma na isatu dinin, mai tawayyan addini ce. Yanzu haka mace komai karatunta, in ta ga wanda take so hankalinta sai bata. Abin duk da ta karanta sai ta manta da shi, har su saba Allah, sai daga baya kuma ce da na sani. Ka gani, fala yasbiru ala umurihinna illa ahlut taqwa. Ba duk namiji ne ma zai hakura akan wato lamarin da mata suke man na cuta ya hakura ba, sai mai tsoron Allah. Saboda haka mai tsoron Allah ya ɗau haƙuri da zama da mata. To dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna nisaa khuliqa min dhal'in awaja. Ka gani, wa matastaqimuha, ka gani, in kasarat. Wato mata an halicce su da haƙarƙari wanda yake karkatacce na Annabi Adamu. Saboda haka in ka nemi ka miƙe karkataccen abin nan sai ya karye kuma. Idan ka ce ba za ka ɗau haƙurin zama da mace ba, ka riƙa daurewa da abubuwan da take ma marasa daɗi ba, to sai auren ya mutu kuma ka zauna gauro. Idan ka ƙi haƙuri da ɓacin ran matarka, ka yi haƙuri sai ka kore ta ka zauna goro, kana tafiya a kwararo matar banza ta ɓata maka haƙura. Kaga ka yi aikin banza kenan. Wanda ku haƙurin da kai da matarka in ta ɓata ma lada za a rubuta maka. Duk bakin ɓacin ran da matarka za ta yi maka, wallahi tallahi Ubangiji ya ce sai na rubuta maka hasana a gurin. Duk yayin da ranka ya ɓaci, ko tai ma bakan magana, ko tai maka gaddama, ko tai ma wani abu wanda ba shi kake so ba, Ubangiji ya ce da ranka ya ɓaci to zan rubuta ma lada guda 10 a gurin. Saboda haka aka ce wato sallah ma wacce mai mace yayi saboda jurewa da ci da ita da sha da ita da yawan daura ɓacin ranta, Allah ya ce raka'a biyu mai mata in yayi tafi raka'a 70 ta gwauro. Saboda daurewa da ɓacin ran matan da kuma irin wahalar da kake tasu. Ka gani? Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shirarukum uzzabukum, manyan munanan cikin ku al'umma ta gwauraye. Gwauraye su ne munanan al'umma annabi, dan ba su karu kowa ba. Gwauro bai kari kansa ba, bai kari almajiri mai bara ba, bai kari ƴaƴansa da ina ma ƴaƴan suke ba, wanda zai huta da shi illa ya huta da jama'a. Da haka manzo Allah ya ce shirarukum uzzabukum wa arazilu mautakum uzzabukum. Kuma manzo Allah ya ce makaskantan cikin matattun ku gwaurayen ku. Ran da gwauro ya mutu shikenan kowa ya huta, an huta da nauyin ci da shi da sha da shi. To shi kuma yayi asara. Menene asararsa? Kaga bai bar mata ba, balle in ta tuna zaman su na daɗi ta ce Allah ya ji kanwa ne. Bai yi aure ya haihu ba, bare ƴaƴan su riƙe masa addu'a kuma. Balle zuwa ga jikoki a riƙa cewa kakanmu wani ko ubanmu wani gashi ai masa addu'a, ko ku kai kai masa addu'ar, ko ai sadaka saboda shi, ko kai kai masa sadaka, duk bai samu wannan ba. Manzo Allah yayi tsawa akan mutum ya tabbata gauro, Allah ya kiyaye mu. Yayin duk da mutum ya ga yana da rai, yana da lafiya, yana da abin da zai nema ya ci da matar in yayi auren, to maza ya auren, Allah zai bashi abin ciyarwa. Ko da talaka ne kai, in talauci ya dame ka kana so kai maganin talauci, yi aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani sahabi ya zo masa ya ce ya Rasulullahi, talauci ya dame ni, ya zan yi rabu da talaucin nan ya Rasulullahi? Sai manzo Allah ya ce matanka nawa, ƴaƴanka nawa? Ya ce ya Rasulullahi, ba ni da mata, ba ni da ɗa. Ya ce to maganin talauci je kai aure. Mutumin ya je ya kukuta da kyar, malam ya samu abin rubu dinarin, ya je sai ya aure. Malaci da mata fa da sha da ita da yi mata sutura da sauran wahaloli, abin ya ƙara matsa masa kuma ya fi da. Sai da ya ce ya Rasulullahi, ka ce in je in yi aure zan talauci zai mun sauƙi, to na je na yi auren, amma talaucin na yanzu ya ninka na da kuma. Ya ce matan nawa ka aura? Ya ce ɗaya ce. Ya ce maza ƙara mata ɗaya, yi ƙoƙari su zama biyu. Sai ya je ya sake ƙuƙutawa ya kuma yin mata, sai suka zama biyu. Malam wahala ta zo ta daɗa ɗinke shi gaba ɗaya. Ya da ya ce ya Rasulullah, na ƙara matar, wahala kuma ta kuma ninkuwa. Ya ce nawa ka ƙara? Ya ce ɗaya. Ya ce nawa kenan? Ya ce biyu. Manzo Allah ya ce maza yi ƙoƙari ka kuma yin aure. Malam ya mace uku, abin ya ci kurkuɗe masa, sallah ma da kyar ke yin ta saboda wahala. Yayin nan ya sake da wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullahi, na yi aure, na kuma yin aure, na kuma na yi mace uku, amma ni yanzu da kirma nake samun abin da zan sa a jikina dan talauci. Ya ce nawa ne matan? Ya ce uku ne ya Rasulullahi. Ya ce karo ɗaya. Ba shi kenan malam sai kuma zuwa yi auren. Malam ran da ya auren nan matan nan suka zama huɗu, bai taba jin saukin samun abin da zai ci da sha da buƙata kamar nan ba. Arziki sai gaba sai gaba, har ya zama kuma ya da ya kene wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam godiya, saboda abin da ya gaya masa aure na maganin talauci, ya ga maganin talauci.
Sai wanda ba da kowa ya zo ya zauna, mutum da yawa su ci abinci a ƙofar gidansu, ya ba da riga kuma ya taimako, wadata har iyaransa kuma. Saboda haka jama'a, kar mutum ya zaci ƙarancin iyali zai ja masa wadata, ya dogara da Allah ne. To amma kar mutum ya dinga zama gauro, ya yi ƙoƙari in Allah ya bashi iko ya aure. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi faɗa ƙwarai akan cewa mutum ya zauna ba mata. Domin ya ce a cikin addinin sa shi ba a ruhbananci, ba za ka zauna ba mace dan ibada ba, ka yi aure, domin shi auren kansa ibada ne. Da abin da ka kashe, kaga abin da ka ba matarka ta ci, da wanda ka ba ta ta sha, da abin kunna da ka sai mata, da abin hannu, da sarka, da kuɗin kitso da ka biya aka yi mata kitso, da man shafawa, da tuwo da nama da zane, duk gaba ɗaya Allah rubuta ma ladan sarka zai. Dan bai wasa kace maka, duk abin da kai wa bawan Allah, Allah biyan ka yake. Ɗanka da ka haifa in ka bashi ci da sha da sutura, duk abin da kai wa ɗanka Ubangiji sai ya biya ka, dan kai baka da komai da zaka yi wa bawan Allah. Duk abin da kai Allah sai ya rubuta ma a littafin ka in ka je ka tadda abinka. Ba shi yasa ka ji wato shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana da ɗa, ka zaunar da ɗanka a gurinka, ka ce masa wani, abin da zan gaya maka iya rayuwarka, ko ka girma ka balaga, kai imani a ranka Allah ɗaya ne, kuma duk duniya sama da ƙasa ba wanda za a bautawa sai Allah. Ka gaya masa kuma Ubangiji ba ya da makamanci a halitta ko a aiki ko a irin siffarsa. Ka ce ya ƙudire wannan a zuciyarsa tun yana ɗan ƙanƙani. Ka ce bayan wannan kuma ka nemi sanin alwala wani, ka san yadda ake da sallah da azumi da zakka da haji. Sannan kuma wani abin da nake so, duk abin da muka sa ka yi, wanda muka hana ka ka bari. Ka bi uwarka, ka bi ubanka, ƴan uwanka ka riƙe zumunta, sannan ka kula da jama'ar musulmi kuma ƴan uwanka ne ko a ina suke. To an ce in ka gaya wa ɗanka wannan magana, misalin wannan magana awa ɗaya ka ne wa ɗanka wa'azi na wannan ladabin, ya koyi wannan, ya koyi wannan, kana gaya masa da baka ba ma a littafi ba, to ya fi ka ɗauki dinare 1000 ka je kai sadaka fi sabilillahi. Ka san ko dinare 1000 yanzu ya kai misalin fan 1000, jaka 10. To ka gaya wa ɗanka wannan na awa ɗaya tak, ladan da Allah zai baka ran ta alƙiyama, in an baka misalin fan 1000 ba za ka ba da wannan ladan ba. Saboda bawansa ne shi wannan yaron, bawan Allah ne, ka taimake shi. Saboda haka jama'a mu bi umarnin Allah. Shi yasa Allah ya ce man yattaqillaha, wanda ya ji tsoron Allah ya bi umarninsa, yukaffir anhu sayiati, Allah zai kankare masa munanan ayyukansa, wa yu'zim lahu ajran, Allah zai yawanta ladansa kuma ya bashi. To Allah ya ba mu ikon tsoronsa. To me kace?
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Ubangiji ya ce askinuhunna, idan kun saki matanku na aure ku zaunar da su, ku maza, ku zaunar da su min haisu sakantum, gunda kuke zaune ku zaunar da su a gun, kar ka saki matarka ka kore ta. Kai miji, kar ran da ka saki mace ka ce ta tarka ki tafi gida, a'a, zaunar da ita a nan inda kuke. Gunda ta zauna ka ce ka sake ta saki ɗaya, amma ka ba ta ci ka ba ta sha, kuma ɗakin ko haya ne ka biya mata in kana da iko. Ka gani, kar ka kore ta, ita ma kar ta fita, ta zauna a nan ta idda. Min wujudikum, gwargwadon wadatarka, in ku a gidan haya kake kuma hayar da kyar kake biya, daman can ɗakin da take haya kake biya kuma da kyar kake biya. To yayin da kuka rabu, ita kuma gidan iyayenta akwai wadata, suna da ɗakuna, to ta tafi gidansu ɗin, saboda baka da wadata. Ka gani? Wala tudarruhunna, kada ku cuci matanku in kun sake su ku maza, litudayyiqu alaihinna, domin ku matsa musu ku tsananta musu a wajen zama. Fa ya tajna ila al-khuruj aw an-nafaqati. Allahu akbar. Wato mutum ne mai wayo, Allah kuma ya gano wayansa. Da mutum ya ji an ce in ya saki mace kada ya kore ta daga ɗakin inda take, ya zaunar da ita a gidansa ta gama idda tukuna. Da ya ji haka, to saboda kar mutane su ce shi gashi masani ne amma ya saki mace ya kore ta gidansu, bai ce tafi ba, amma kuma abinci wanda yake bayarwa sai dai na bata, ko abin buƙata sai dai na bata, ko kuma yawancin matan ya riƙa zuga su sai a zo a riƙe mata habaici. To Allah ya ce idan kun mata haka sai ne muku azaba. Ka zauna da ita, matar ka ce ai, abin da in ka ga dama bayan ka sake ta ma in tana ɗakin ka, ran da duk ka ga dama sai ka shiga ku jima'i, ran da kuka jima'i kuma auren ya dawo in dai saki ɗaya ne. To saboda haka kar ku cuce su wajen ciyarwa ko shayarwa, har ta buƙata ta ce kai, abin nan da ake min a gidan nan ni ba zan iya zama harin ƙara idda a gidan nan ba, saboda haka ni gidan mu zani. To idan ka barta ta fice garin fitan nan har ta ga wani mutum tana so, kaga sai ce zina.
To kaga abin da ta zinan nan, kaga an saba Allah saboda dalilin ka, to baka ji tsoron Allah ba kenan. Allahu akbar. Wa in kunna ulati hamlin, idan ko matan suka zama suna da ciki aka sake su, fa an fi alaihin, to ku ba su ci da sha. Ran da duk ka saki matarka sai a duba darajarta, in ka ga dama kai masani ne ka ce to wance ni a gidana ga irin abin da nake cikin sani, amma tun da na sake ki, wato in ta ce gidansu za ta, in ku annan za ta. To ka gaya wa ɗanka wannan na awa ɗaya tak, ladan da Allah zai baka ran ta alkiyama in an baka misalin fan 1000 ba za ka ba da wannan ladan ba. Saboda bawansa ne shi wannan yaron, bawan Allah ne, ka taimake shi. Saboda haka jama'a mu bi umarnin Allah. Shi yasa Allah ya ce man yattaqillaha, wanda ya ji tsoron Allah ya bi umarninsa, yukaffir anhu sayiati, Allah zai kankare masa munanan ayyukansa, wa yu'zim lahu ajran, Allah zai yawanta ladansa kuma ya bashi. To Allah ya ba mu ikon tsoronsa. To me kace?
أسكنوهن من حيث